Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro. Kashi na biyu, littafin da marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. To yanzu wayar hannunka da ita kake transfer? Kai ya ɗaga mata wai eh. To 'yan gidanku wai ba sa kiranka? Nan ma ya furta eh kawai. Card ɗin ta zare ta ce mu je a fara samun gidan da za ka siya sai mu shirya komai. Hannaye ya harɗe a ƙirjin shi sannan kamar mai ciwon baki ya furta, ni a yau nake so na siyi gida. Baki buɗe Nabila ta ce lallai kana min yanga, kana min yanda ka ga dama, ji ba ni Nabila kake yi wa yanga haka. Sake harɗewa ya yi tare da turo 'yan jajayen lips ɗin shi gaba ya yi tare da ɗauke kansa yana tsaki. Murmushi Nabila ta saki tare da tsayawa tana faman kallon irin baiwar kyau da cikar zati da Allah ya yi mishi. Sai da ya gama yangarsa sannan ya ce mu je wajen abban naki, yau zan siyi gida, ni ina so na dawo mutum, kina ɓata min lokaci. Dariya Nabila ta yi ta shiga yi tana mamaki, yana mutum da shi amma yana tunanin zama mutum, to wane ne mutum, wane mutum kuma zai dawo? Muryarsa ta ji ƙasa-ƙasa, yanda yake magana ba zai taɓa ɗaga murya ba, sai dai idan ba za ka ji me ya ce ba to ka haƙura. Ya ce idan ba za ki taimaka min ba ki bar shi, ya furta yana tsaki. Nabila tsakin nasa ta ji kawai kunnenta ta kawo saitin bakin shi, me kace? Da sauri ya matsa gefe yana kallonta tare da furta, wai me yasa ku mutane kuke haka? To ni ba mutum ba ne, ki daina zuwa kusa da ni. Nafef ya tare musu suka shiga zuwa gidansu Nabila. A ƙofar gida suka iske shi yana sana'arsa ta gyara takalma, sannan yana siyarwa da Nabila kayan miyanta. Sarkin yawo da maza daga ina, abban Nabila ya furta. Haba abba, wannan arziki ne ya kawo shi. Ƙofa buɗewa kawai za ka yi ka karɓa, ban gane ba, abba ya ce. Gida to yake nema zai siya, sabo mai kyau. To ai sai a bincika masa, cewar abban Nabila. Akwai wani doctor da ya gina gida mai kyau ran nan ya tuntuɓe mu, idan za a samu mai siya zai siyar masa. Shi Abuja zai koma ta sama, baya buƙatar gida a Kaduna. Don Allah ba a nemo masa, so muke a yau ɗin nan, gaba komai akwai kuɗi. Kasa jin an ce akwai kuɗin nan take Abba ya ɗauko wata ƙwaƙurar wayarsa ya shiga kiran numbers ɗin mutane yana tambayar gida, har Allah ya sa aka ce ai gidan dakto yana nan ba a samu mai siya ba. A ranar Abba ya gama magana da dakto tare da ciniki. Dakto ya ce idan an siya miliyan 15 ya siyar, saboda sabon gida ne sama da ƙasa mai shegen kyau madaidaici, har gidan ne har garden ne a gidan, ko'ina ya sha tiles da interlock. Cikin gidan da yake ɗauke da ƙaton falo mai bedroom guda biyu da toilet kowanne, sai ɓangaren dining kusa da kitchen manne da store, sama ma haka. Take abin hakan da ya take, abin da ke ƙasa shine a sama. Gidan da ya yi komai da komai. Haka katon gate ne da gidan, parking space kuwa motoci biyar zuwa shida za su iya zama a ciki. Alex kuwa mayan yana zaune a ƙofar gidan su Nabila, aka gama ciniki ya ce a fara nuna masa ya gani. Abba ya ce ba damuwa, mu je gidan a nuna maka. Nabila ma fitowa suka yi tare. Da shiga Nafef can ƙarshen layinsu ne a nan unguwar Rimi gidan yake. Baki Alex ya taɓe tare da furta, ban son unguwar nan, ta yi min ƙauye da yawa. Kai yaro, uban me za ka yi da gidan haka da shegen faɗin rai, kai ba aure ba, gidan gwauro ne fa. Allah ya kiyaye ma ba mata za ka dinga kawowa gidan ba. To don ubanki Nabila, wallahi kar ki sake na ganki a gidan tuzuru. Dariya Nabila ta yi ta ce to abba.
Suna haka har suka ƙarasa ƙofar gidan. Tun daga nesa ƙasan gidan ya gama kasan gidan ya gama haɗuwa matuƙa kaf kusa babu mai kyan gida, amma Alex sai ce waye zan yi maneji yana taɓa baki. Cikin gidan doctor ya shigar da su suka sha kallo ko'ina. Nan take ya ce zan maka transfer. Mamaki ya kama Nabila, ita dai ta san wayarsa ba layi. To ina ya samo layin da ya saka? Kallonta ya yi suka haɗa ido. Ya gane mamaki take yi, ba zato ya ɗan kwaɗa mata wayar a goshi tare da yin murmushi mai tsada. Kaɗan ya furta, dama da sim card ɗin a tsohuwar rigata jiya na saka, ki daina zaro min mayan idonki. Sharab ya ce ‘yata son kowa ƙin wanda ya rasa, za ka ce mayin ido gare ta, kai ai kai ne mai mayin idanuwa, kai da kake tsohon gwauro. Doctor dariya yayi yana jin su, shi da baya sallah ma har ya isa ya kushe min yarinya. Ko kula su Alex bai yi ba, suna kallon shi, ya karɓi account number ya wa doctor transfer. Nan take banki suka kira shi a waya suka tabbatar shi ne, sannan kuɗin suka shiga account ɗin doctor saboda babban account ne da shi ba irin na yara ba ne. Lada aka fitarwa su Abba, sannan Alex ya kalli Nabila ya ce nawa kike so a baki, ko nawa ne ki faɗa? A hankali Abba ya ce ki ce 30. Ashe Abba miliyan 30 yake nufi. Nabila ta faɗa amma bata gane ba sai ta ce 30,000. Nan take ya tura mata 100,000 kyauta, sai murna take yi ta ce Abba sai sabuwar amarya, nan da sati 'yar maka ta tare a gidanka. Farin ciki ya kama Abba ya ce na gode mai hankali, ban tabbatar kina da hankali ba sai yau. Nabila kin san me kike yi? Kin fi maza tunani mai kyau. Ana cewa maza akwai hankali, ashe duk ƙarya ne, mata ne masu hankali. Ashe ba a gane ba ne, to alhamdulillah Allah ya ganar da ni gaskiya. Dariya Dakto da Nabila suka dinga yi har suka karɓi takardun gida tare da shaidu da komai, sannan suka tafi gida. Suna cikin tafiya Alex ya ce zai sauka. Menafeb ya tsaya ya sauke shi a hanya, ya yi tafiyarsa ko sallama babu. Nabila ta ce, ya je can ya karata tunda mun samu rabonmu. Washe gari da sassafe Nabila bayan ta kai Nazi'a school ta dawo, ta ci karo da ƙawarta wacce suka yi secondary school tare. Fara 'yar gidan ciyaman ce na local government mai ci a yanzu. Fara baki ta riƙe tare da furta o Nabila, dama ana ganin ki, kin jefar da ni kamar ba ƙawaye ba. Murmushi Nabila ta sake tare da furta to ya za a yi, lamari ne na duniya, ga duniya yanda ta koma ba ta tashi lalacewa ba sai da aka zo kanmu. Dariya Fara ta yi tare da furta har yau dai Nabila kike sak ba canji. Ta ce to ya school, kin ci gaba kuwa? Ni yanzu a ABU Zaria nake karatu, ina level 3. Lallai Allah ya taimaka, ni na ji daɗin ganin ki ma Fara. Don Allah tunda ku masu kuɗi ne yanzu za ki taimaka ki sa ummanki ta ɗauke ni aikin shara da wanke-wanke ko girki ma zan na zuwa kullum sai ta dinga biya na. Mamaki ya kama Fara ta ce haba Nabila, Allah ya kiyaye ki zama 'yar aikinmu, aikin fi ƙarfin haka, kina ƙawata, ai talaucin naku bai kai haka ba, ba ki rasa sutura ba, ga ci da sha, aikin wuce nan, idan kuɗin sukul ne ko wani abu zan sa daɗi ya taimaka miki da shi, don Allah ki samu ki fara makaranta, ki koma sukul ki ci gaba da ki ci gaba, girman ba girman ki ba ne Nabila, ya kike abu kamar namiji, ke komai neman kuɗi. Ki ce kawai ba za ki bani aikin ba, ba sai kin ci mutunci na ba, Nabila ta ce. Kuma ke kin san halina ba a taimaka min sai dai na yi aikin da za a biya ni. Na san gumina ne nake ci. Mutum ya yi iskanci na ci uban shi la'ada waje da ciki. Idan har kina so ne kin ɗauke ni kawai.
Kin ɗauke ni ƙawa, to ki ɗauke ni aiki a gidanku, kuma babu ruwanki da karatuna, ba na so, ba zan yi ba. Dole ne karatun boko ko sai da shi za a yi kuɗi ne. Bashiri Farha ta ce ki zo to zan faɗa mata za ta baki in dai aiki ne sai ki yi ta yi. Yanzu na san ke ƙawa ce ta kirki. Zan zo da yamma insha Allah, cewar Nabila. Haka kuwa da yamma bayan ta kai Nazi'a ƙanwarta Islamiyya gidan ƙawarta ta wuce. Hannu bibbiyu aka karɓe ta saboda babu wanda bai san Nabila ba a gidan, har yaran gidan ba baƙuwa ba ce. Bayan sun gaisa maman Farha ta ce, Nabila, Nabila ba ke bace. Bayan sun gaisa Hajiya ta ce ba ke bace da neman kuɗi, Farha ta sanar min. Sai ki miƙe zan kawo miki wankin kayan yara ki wanke ki goge musu. Amma kafin nan na buɗe restaurant ƙaton gaske, Farha Restaurant. Suna aiki a kullum cikin awa 24. Idan kina so na ɗauke ki aiki a ciki, tunda na ga kin iya girke-girke iri-iri, sai ki shiga cikin masu girki. Wata rana kuma har abinci ma za ki na bayarwa, za ki je sau 4 a sati, ranar Juma'a, Asabar da Lahadi. Ba za ki yi aiki ba, akwai mai karɓar ki, kin amince. Duk wata zan dinga biyan ki 10,000, ya kika gani? Ba damuwa zan yi, na gode. Ok to jibi ki dawo ki karɓi uniform. Zan ba ki kala huɗu ne har takalma banda ƙazanta please. Nabila wankinta ta karɓa ta yi ta gama, sannan wajen magariba Hajiya ta sallame ta tare da bata 2,000 kuɗin wanki da na Nafef ta wuce abinta. Washe gari da sassafe ta bar gida, ko karyawa Nabila ba ta tsaya yi ba saboda neman kuɗi, direct gidan Hajiya mai kiɗan Tala mai kiɗan ƙwarya ta wuce. Hajiya Tala mai kiɗan ƙwarya dama ƙoƙo tana jin sallamar Nabila ta yi ayyiriri, Nabila ke ce wata sabon gani, yaushe rabon da ki zo ta fita wasa. Gaba ɗaya ni na ma fita na cire rai da ke, ana ta cin arziki babu ke, harka ta buɗe, kullum gayyatar mu ake gidan biki. Jiya jiyan nan da kike gani Nabila, matar ɗan majalisa ne ta kira biki, mun sha ruwan naira har da turaman atamfofi 'yan gaske. Baki Nabila ta washe take furta, kai na cuci kaina. Wallahi kwana 2 neman wasu kuɗi ne ya riƙe min ido. Amma yanzu alhamdulillah na dawo, da ni za a yi harkan nan sosai. Ko ke fa ai mu ma za ku fi samun kuɗi idan da ke, ana ganin jar fatar nan taki ga kyau, ga kyan sura da diri, ai sai ruwan nerori kawai za a yi mana. Hajiya Tala ta furta tana mai sakin dariya da shewa cikin salo na 'yan bariki. Ƙarfe 4 Nabila ki fito, yau za mu je biki gidan wani kansila. An gama Jaju, sai na zo. Nabila ta furta tare da barin gidan cikin mugun sauri. Bayan wasu mintuna masu yawa gab Nabila take da shiga gidansu, ta ji wani mahaukacin hon a bayanta, da sauri ta juya tana kallon waye haka. Zai fasa mata dodon kunne. Fakin motar ta ga an yi, wasu kyawawan fararen ƙafafu sun fara fitowa, sai mutum ya fito daga ɗaya. Baki buɗe da sauri ganin Alice ya sha uban shadda mai mugun tsada, fara ɗinkin ya wuce gwiwarsa ƙasa. Samansa ya sha sarƙar cross sai kuma ƙafafu da wando, sai ƙafafu ba wando a ciki, sai tsirar riga da boxers. Kyau ya sha shi matuƙa, matsalar kawai rashin dogon wando. Motar Nabila ta sake kallo, muguwar haɗaɗɗiyar Benz ce mai shegen tsada ruwan toka. Gashin kansa ta kalla ya sha aski mai shegen kyau. An yi masa style kamar bature, sajensa da gemunsa 'yan cakwas ta ƙare kallo suna ta shining. Hancinsa dogo mai kyau tare da lips ɗin shi jajaye. Ta kafe shi da idanu yayin da hantar cikinta take kaɗawa. Ya mata kyau ga kwarjini. Wani azababben ƙamshi ne ke tashi daga jikinsa.
Nabila a ranta ta ce, kai ashe kyawunsa ya zarce hankali, ga naira kuɗin da ke akawun ɗinsa ma ba zan iya lissafa su ba, sun fi ƙarfin ilimina. Ai tuna hakan ke da wuya Nabila ta zube a ƙasa, ta durƙusa a gaban Alex ta ce, sannu Honorable, barka da asuba, ya shugaban samari kyawawa na Najeriya, ya Diamond Prince, Golden Prince, sannu da zuwa. Dariya ta bashi da ƙyar ya danne tare da jan tsaki. Yamar ai wannan mayyar kuɗi ce, ya faɗa a zuciyar shi. Murmushi ta yi tare da miƙewa tsaye da sallama zan maka, na manta ashe fa kai kafiri ne. Kafin ta rufe baki ya ce eh. Baki ta buɗe za ta yi magana ya ce ki mun shiru, ni ba na son surutu, idan kin ganni ki daina min surutu in dai ba dole abu mai amfani ya kama ba. Ko bil'adama kun fiye magana da yawa. Shi ya sa ba na son mu'amala a cikinku. ‘Yar aiki za ki samo min wacce za ta gyara min gida, ta yi min abinci tun kafin ya ƙarasa magana. Nabila ta ce kamar za ta karya wuyanta. Ta juyo da sauri tare da washe baki ta ce gani ni ce ‘yar aikin gidan naka. Nawa za ta ka dinga biya na? Ka san aiki a gidan gwauro tsada gare shi saboda mace a cikin haɗari take, kar wata rana gwauro ya afka mata. Ke kika san wani gwauro da afkawarsa aikin ni ban sani ba. In za ki 30,000 duk wata. Da sauri Nabila ta ce zan yi wallahi, irin wannan kuɗi 'yan aikinmu ai 2,000 3,000 3,000 ake biyan su a wata. Baki Alex ya buɗe ya ce okay, to ke zan biya ki 5,000. Ai ban san dama haka ake biya ba. Murna ce ta koma Nabila ciki ta ce kai ba fa a cikin mutane ne. Ba fa a cikin mutane na birni nake nufi ba, can ƙauye nake nufi. Alex ya ce okay to na fasa, ki je abokina zai nemo min wata. Don Allah zan yi filis amma 10,000 zan baki. Ta ce ba damuwa, na amince, mu je yanzu ki fara, sai gobe zan fara. Ya ce to shi kenan, na fasa ɗaukan ki. Ta ce no don Allah zan je, tsaya na sanarwa da Abba sai na fito mu tafi. Ya ce na baki minti 10. Gidansu Nabila ta faɗa tana kwalawa Abba kira da sauri ya fito ta ce Abba yau sai dai ka ɗauko Nazi'a daga makaranta. Ni na samu aiki da zan yi kullum da sassafe zan je sai yamma likis zan dawo duk wata 10,000. Murna ta kama Abba ya ce ki ce ni aure na shar muna da abin riƙe su. Ƙwarai Abba ka je a gama komai na aure. A ina kika samu aikin? Gidan gwauro Abba mai kuɗi wanda ya siyi gidan nan. Fuska Abba ya ɓata ya ce ban amince ba Nabila, kina mace baliga kusan shekara 20 ki dinga zuwa gidan aiki gidan gwauro kuma gwauron ma arne baya sallah haka kawai ya lalata miki rayuwa. Haba Abba insha Allah ba abin da zai faru. Addu'a ake yi kuma kuɗin nan kai zan nemo fa Abba. Kana gani ba ka da sana'a kullum a wahala muke. Kaga idan na fara aiki tunda kana so na yi karatu ko kaina ai zan ɗauki nauyi na yi karatu. Ai kuwa ba karatu ba Nabila, aure na riƙe min iyali za ki yi to dan ni ba na son karatu. To ka gani ba Abba kawai ka yi min addu'a. Shi kan shi Alex ɗin nan ba mutum ba ne, bai san ma komai da mutane suke yi ba, bari ya lalata ni. Baki Abu ya buɗe ya ce za ku ci ubanku ya mutum da shi sarki ce ba mutum ba ne, to aljani ne za ku raina min hankali ne ko me? Ya ce ta ce Abba wallahi ya ce ba mutum ba ne, shi kuma na yarda da Allah tafi. Ya ce na yarda don Allah tafi ki bani waje, Allah ya tsare ki ki riƙe mutuncinki. Wallahi wani abu ya faru sai na tsine miki. Nabila ki ba a sannu ki rage neman kuɗin nan kamar za ki yi sata. Dariya Nabila ta yi ta gyara hijab ɗinta ta yi waje abinta sai wajen Alex Gwargo da ke jikin mota. Gaba ta buɗe ta shiga shi ma ya shiga suka tafi. Babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Suna tafiya ba wanda ya ce wa wani uffan. Kiɗa ya kunna jin kiɗan Turawa tsaki Nabila ta ja ƙasa-ƙasa.
Ta furta ce, wai in an yi magana ya ce shi ba mutum ba ne. Suna tsayawa a bakin gate ta ga an wangale musu gate da alama mai gadinsa ne da ya ɗauka, domin ta ga yadda jikinsa yana rawa yana kwasar gaisuwa. Kallonsa Nabila ta yi kafin ta yi magana. Alex ya ce mai gadi ne sai me? Shiru ta yi tana mamaki. Ya aka yi yake gane zancen zucinta? Sai ta ji ya ba ta amsa. Gefe ɗaya kuma kallon ikon Allah take yi, ganin motoci har kala biyar a cikin gidan masu shegen kyau da tsada. Nan ma ya ce nawa ne ki daina, nawa ne ki daina kallon su. Jin haka sai ta rufe idonta a tsorace bayan ya yi fakin. Fitowa suka yi tare da takawa za su shiga ciki. Shigarsu ke da wuya Nabila ta buɗe baki tana kallon aljannar duniya. Gidan ya sha furnitures masu uban kyau da kaya na haɗuwa, duk wani abu na jin daɗi da gayu an zuba a gidan. A tsakiyar falon Nabila ta tsaya ta ce dankari, lallai mutumin nan ya san jin daɗin duniya, haɗuwar duniya. Kafin ta rufe baki Alex ya faɗa saman lafiyayyen kujerarsa ya nutse a ciki tare da ɗaukar remote yana canja channel. Nabila tana tsaye da wani saurayi matashi zai kai shekarun Alex ya fito daga bedroom da ke falon shi da wata budurwa 'yar gayu. Kafin ta yi motsi wata budurwar ta fito tana gyara mayafinta. Namijin yana bayanta, shi ma matashi ne saurayi. Ta bayanta ta ji shigowar wasu mazan su biyu, da sauri ta juya su ma tana kallon su. Nabila ta shiga kallon mazan nan ɗaya bayan ɗaya da matan nan. Su biyu sun zauna a falon suna hira, sun fito da kayan shaye-shaye da na maye suna korawa, ga kiɗa sun kunna. Kafin ka ce me sun turnuƙe falon da hayaƙi ta ko'ina. Alex yana kallon su suna ta zuga shi akan ya sha, amma ya ce shi ba mutum ba ne, ba zai sha ba. Jikin Nabila ya yi sanyi, lallai ya tabbatar gidan goro ya tabbata gidan goro. To ina ya samo wannan mazan da matan duk 'yan tasha da su? Ɗaya a ciki ne ya kalli Nabila ya ce, ya aka yi 'yan matan Alex, ko kai ne ka samo taka ne? Gaskiya ta haɗu kalar da nake so, ga ta fara ga ta da kyan sura, wannan za ta yi yadda ake so. Dariya suka sake suna kallon Nabila, tsananin kyawun Nabila shi ya gigita su. Alex kuwa bai san hayaniya ko kaɗan. Tashi ya yi tare da bin steps sai haura samansa. Nabila ta ce, to ni baka nuna min aikin ba, aikin san abin da ya dace ki fara kawai. Ran Nabila ya ɓaci, ta fara duba gidan, da ƙyar ta gano kayan shara da mopping a bayan kicin. Cikin fushi ta fara share falon, ta biyo ta inda 'yan shaye-shayen suke. Ba magana ba komai ta bi ta kan ƙafafunsu da shara tana cewa, jaraba an zo an cika mana gida da 'yan wiwi, talakawa matsiyata, an game kuɗi an manne mishi. Kokuna Nabila ba su yi ba ta faɗa musu magana masu zafi. Ɗaya daga cikin 'yan matan, Kausar, ta kwantar da kanta saman kafaɗin saurayinta. Baki Nabila ta taɓe tare da ci gaba da aikinta har sai da ta gyara ko'ina na gidan yana ƙamshi da sheƙi, sannan ko sallama ba ta yi wa Alex ba ta yi gaba abinta. Tana isa gida babu ɓata lokaci abinci ta ci tare da taya matar babanta aiki, sannan ta yi wanka. Nazi'a ma wanka ta mata tare da shirya ta, suna yin sallar isha bacci ne ya kwashe ta. Ɓangaren Alex ma shawa ya sakarwa kansa, ya daɗe yana wanka kafin daga bisani ya fito tare da goge jikinsa da towel. Lotion ya shafa mai ƙamshi da tsada, sannan ya shirya kansa cikin wasu kayan bacci masu taushi. Sarƙarsa ta cross ya maida wuyan shi, sannan ya feshe jikinsa da turarurruka masu daɗin ƙamshi. Ya kwanta a saman bed ɗin ya shiga tunani, wai shi mutum ne ko ba mutum ba ne? Maganar zuciyarsa ce ta fito yana cewa, gaskiya ba mutum ba ne ni, idan mutum ne ni ai duk abincinsu zan na ci, to ya aka yi ni ba komai nake ci ba sai kayan ganye da nama kawai? Sannan ya aka yi nake jin ƙamshin mutum mai daɗi kamar na cinye mutum?
Musamman Nabila, to ko dai ni ɗan shan jini ne. Da sauri ya girgiza kai tare da furta, "A'a, gashi kuma na iya Turanci, a ina na koya? Mota ma sai na ji na iya abubuwa da dama." Kansa ya dafe yana tausayawa kanshi kamar maraya, a hankali ya furta, "Ni ba ni da kowa kenan." Yana haka bacci ya yi awon gaba da shi. Washegari da wuri Nabila ta taya Safiya matar babanta aikin gida. Bayan sun karya, wanka ta yi tare da Nazi'a. Doguwar rigar lace maroon and milk ta saka wacce haka ba ta kwancenta a gidan masu kuɗi da take zuwa ta yi aiki. Ta yi kyau sosai, gashinta mai uban tsayi ta gyara, ta yafa mayafinta milk, sannan ta shirya Nazi'a cikin kaya 'yan kanti, farar T-shirt da wando dogo. Yarinyar ta yi kyau, gashinta ta gyara mata sannan ta sa mata hula mai kyau, hular rigar. Baki Hajiya Safiya ta taɓe tare da furta, "Abin duniya a sannu, abu duniya a sannu, a rage karuwanci." Nabila ta riga ta saba da bakin cikin Safiya matar babanta, shi yasa ba ta ganin mutuncinta ko kaɗan. "Idan na nemo kuɗin har da ke ake cin kuɗin karuwancin, kishiya dai kamar an yi miki ne, kuma wallahi saura sati ɗaya biki za ta shigo gidan nan." Tsaki Safiya ta ja, sai me a yi dubu ma. Nazi'a ta ce, "Anti, ƙyale ta, ki tafi da ni wajen aikin naki. Dama idan ba kowa duka na take yi tana zagi na." Takalma Nabila ta sa wa Nazi'a sannan ta riƙe hannunta suka fito a ƙofar gida, suka iske babansu Abba Hashim yana gyara takalman shi. Gefe guda kuma ga tebul ɗin kayan miya yana siyarwa. Sallama Nabila ta yi masa tare da furta, "Abba, mun tafi wajen aiki, yau da Nazi'a zan tafi, za ki tafi kenan?" Ta ce, "Eh Abba." "To ai a dawo lafiya, a kula, Allah ya tsare." "Amin Abba," cewar Nazi'a. Hannunta cikin na Nabila suka tafi abinsu. Nazi'a tana ta faman yi wa Nabila surutun makarantarsu. Nafef suka shiga zuwa gidan Alex, mintuna kaɗan aka sauke su a bakin gate, mai gadi ne ya buɗe musu ƙofa suka shiga ciki, har katafaren falon Alex. Gidan shiru ba kowa. Nazi'a ta ce, "Anti, gidan nan yana da kyau, musamman kayan ciki." Bata nemi Alex ba, kawai ta shiga gyara gidan. Tana aikinta, ita kuwa Nazi'a tana saman kujera ta zauna a falon. Tana kallon channel ɗin cartoon. Har sai da Nabila ta gama gyaran gidan sannan ta haura saman. Alex shi ne kawai bata gyara wa ɗaki ba. Abin mamaki, tana shiga haɗaɗɗen room ɗinsa baya ciki kuma baya toilet, nan ma fes ta gyara shi. Yana fitar da ƙamshi na musamman. Toilet ɗin ma haka. Bayan ta gama, kicin ta shige tare da shirya musu lafiyayyar jollof rice. Ta sha nama da kayan lambu. Dining ta shirya sannan ta yi sallah azahar tare da Nazi'a, suka ci abincinsu suka ƙoshi tare da zaɓar irin lemon da suke so suka sha abinsu. Mamaki ya kama Nabila na rashin ganin Alex, yo ina ya tafi. Baki ta taɓe tare da cewa, "Nazi'a, tashi mu wuce gida." Ka faɗa Nazi'a ta makale tare da furta, "Kewaye anti, muna shan daɗin nan sai kawai ki. Mu sai kwankwaɗar lemo da madara nake yi, za ki ce mu tafi gida. Gidan ne mai kyau ga masu na masu kuɗi, don Allah mu kwana a nan, ga sanyin AC na tasha a jikina." Dariya Nabila ta ce, "Dalla tashi kamar wata babbar mace kina tsaro zance." Mikewa Nazi'a ta yi ba a san ranta ba, ta saka takalminta tare da furta, "Don Allah anti ki tsaya, tunda kin ce mai kyau ne na gan shi ko ya fi mu kyau. Ba za ki gan shi ba, mu je gida. Gobe fa za ki dawo da ni." Tsaki Nabila ta ja ta ce, "Mu je uwar naci." Fitowar su compound ke da wuya, rantsatsiyar motar Alex ta danno hancinta cikin gidan. Shi ke direbin da kansa. Nazi'a da sauri ta makalkale Nabila, jikinta yana rawa. Tana cewa, "Anti, Bature zai kama mu."
Fuskarta ta ɓoye, wayo haskensa yana kashe min ido, idona zai mutu, kyawunsa ya yi yawa, aljani ne anti. Dariya Nabila ta dinga yi da shirman Nazi'a. Cikin taku na mazantaka ya fito da ledoji a hannunsa na shopping mall. Cikin salon tafiyarsa na mashahurin maza masu ji da naira ya tako har gaban Nabila. Ido suka haɗa yana binta da mugun kallo. Da sauri ta ɗauke idonta a cikin nashi, ta gefe da kanta, kunya ce ta kama ta domin ya ƙure ta tana kallon shi yanda ya tsula uban kyau cikin shadda sibulo, ɗinkin nasa na gaske, ɗan cif jikinsa. Abinka da farar fata, gashi gashi da gani bai san wahala ba, hutu ya sani da jin daɗi ya gama ratsa shi. Baki ya taɓe tare da kashe ido ɗaya ya ce, "Ina fatan kin gama aikin." Kanta ƙasa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh." Mu tafi na ga aikin, mu tafi na ga aikin naki, idan bai yi ba sai kin sake. Nabila bata san sanda ta jefo masa tambaya ba. Ina ka je da tun safe kuma ka ce ba wanda ka sani a garin nan? Bakinta ta toshe da sauri, menene nata a ciki da har za ta masa wannan tambaya? Ciki ya nufa suka bi shi a baya. Nazi'a tana ta jin tsoro, cikin raɗa ta ce, "Anti arne ne ashe, ga cross nan a wuyan shi." Hannun Nazi'a Nabila ta matsa tare da furta, "Ina ruwanki, arne ne anti, baya sallah tab." Shigar suke da wuya ya fara duba ko'ina. Ya tabbatar aikin nata ya yi, sannan ya duba dining, a nan ya taɓa baki. Ya ce, "Kwashi wannan, an ce miki ni mutum ne da zan ci wannan." Dama tana son abinci, da sauri ta zaro leda baka ta juya ciki ta sa a cikin jakar. Ya ce, "Za ki iya tafiya," ya furta tare da riƙo hannun Nazi'a. Ba shiri ta saki ihu, ita tsoron kyawun Alex take ji. Bai sake ta ba har ta gama tsoron nata. Murmushinsa ya sakar mata wanda ya yi sanadin firgitar da Nazi'a karo na uku. Ganin jikinta yana rawa ya sake ta ya ce, "Kin taɓa ganina amma kike jin tsoro na?" Nazi'a tana karkarwa ta ce, "Yanzu ka fi kyau ne shi yasa." Kuɗi ya zaro 5,000 ya miƙa Nazi'a ya ce, "Ki je makaranta da su, kin fi antinki kyau." Fuskar Nabila ta ɓata tare da furta, "Ai wallahi na fi ta kyau, ita da bata kai ni gashi da hanci ba sai a ce ta fi ni kyau." Dariya ta ba Alex ya ce, "Ko ɗan adam baƙin ciki gare ku, ‘yar uwarki ta jini kina mata hassada, a haka dai kake so ka koma mutum ɗin." Tana gama faɗin haka ta juya suka tafi abinsu. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.